Sannan wallahi mu daina zuwa ana wani "Your Excellency", kaga malami ya wulakanta gashi ana kwaɗayi. Ai in ba da irin ku ba, addini ba ya ci gaba. Tir da irin wannan malanta ɗin. Ku nuna izza ta ilimi. Girman kai daban, girmama kai daban. Ya me za ka ba mu? Amma inda kwaɗayi da wulakanci. Allah jikan al'imamul Jurjani ya ce: "Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum, walau azzamuhu fi nufusi la uzzima, walakin ahanuhu fahanu wa dannasu mahiya bil atma hatta tajaham." Yace da ma'abota ilimi sun tsara mutuncin ilimi, ba a gansu can office kwaɗayi da sauransu misali, da dole a biyo su a mutunta su. Bari ga muku magana ƙarshe. Al-Imamu Shafi'i, wa ma adraka ma Shafi'i. An haife shi ne a zirin Gaza ta Filistin a shekara ta ainihin 150, shekarar da Abu Hanifa ya rasu, kuma shekarar da Shafi'i ya rasu 204, a shekarar aka haifi Imam Muslim. Ikon Allah. To bayan an haifi Imamu Shafi'i da shekaru kaɗan, uban shi ya rasu. Ya rasu ya bar Shafi'i yana ɗan shekara 5. Sai uwarsa Fatimatu binti Abdullahi al-Azadiyya ta ce, "Gaskiya ba zan barka nan ba ya Shafi'i, kai ɗan Maka ne, kai ba Muttalibi, ba Hashimi, dangin Annabi Muhammad." Sai ta mai da shi Makka. Malam, cikin shekara 2, at the age of 7, ya haddace Ƙur'ani. Cikin kwana 40 ya haddace Muwatta na Imam Malik. Kai jama'a, Muwattan da Malik ya rubuta a shekara 40. Human computer, you will say. Human genius, you will say. Shi ya fi ƙarfin wani megabyte ɗinka da kake da shi. Duk wani byte byte an riga an wuce. To abin da nake cewa, sai Imamu Shafi'i wato ya tafi Madina don yi karatu gun malaminsa Imamu na Malik. To sai ce da mahaifiyarsa, "Mama, zan tafi, ina son janga Maliku." Ta ce, "Allah ya ma albarka, ka tafi lafiya, Allah ya baka ilimi." Malam, za ka je neman karatu, uwa ta yi maka addu'a, ai ka more. Yara matasa, ku kiyaye wannan musamman. Komai ku tambayi iyaye. "Baba, zan je neman kuɗi, zan je makaranta ko Madina zaka, baba, samin albarka." Kar ka yi sakaci da addu'ar iyaye. Mu mun ga amfanin addu'ar iyaye. Mu na sun riga sun tafi, alhamdulillah, Allah ji kansu, ji mu gaba ɗaya. Su haka mun ji daɗin addu'ar da suka yi. A kul kare na uwa da uba, a kul in kana cin ƙasa ka nisanci ta me ta shuri. Allah ya tsare mu ya kare mu. Malam, sai uwar ta ce ta yi masa addu'a. Sai ya je gun gwamnan Madina ya rubuta masa abin da muke kira recommendation letter. Ba shine tazkiya ba? Tayyib. Sai Shafi'i ya tafi Madina, ya ce, "Kaga, ka ɗauki wannan ka kai wa gwamnan Madina, ya kai ga Imam Malik." Gwamnan Madina ya ce, "Yaro, ka san Malik kuwa? Zo mu tafi." Gwamna bai sai ga malam ba a yau fa, ai da gudu da saba riga. Allah ka wadata mu ya Allah, Allah ka raba mu da talauci ya Allah. Malam, talauci mugun abu ne Allah kuwa. Saboda haka ya jama'a, aka ce da suka tafi sai suka tadda Malik na cin gida. Sai aka ce a gaya mai Amin ne taho. Malik ya ce, "Ku gaya ba lokacin fitowa ta bane." Izza, izza, izza. Can sai aka ce, "To ai gafata malam, ai ɗalibi ne da ya zo neman ilimi." Ce, "Ɗalibin ilimi? To ku ce ganin nan zuwa." La ilaha illallah. Tare suke da gwamna. Sai ce, "To ga kujera, ku je ku dasa min." Bai ce kujera biyu, ɗaya ta His Excellency a harshen mu na yau. Maliku ya suka gaisa. Mahallu shaɗi na izza, shi ake cewa girmama kai ba girman kai ba. Bayani na kenan. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda duk malamai suka karantar da mutum daga rana ta farko zuwa ƙarshe.
Allah ka sa abubuwan su amfane mu, ka saka malamai da alkhairi. Wannan majalisi Allah ƙara mai albarka, ya ƙara ɗaga wannan masallaci da dukkanin masallatanmu na sunna. Allah ya ƙara malamanmu na sunna lafiya da albarka da tawfiqi da sadadi. Ya Allah, hali da muke ciki na matsalar tsaro, Allah kawo mana iyaka. Sabatta kenan juyatta, ina muka dosa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.